Assalamu alaikum, barkanku da haka, sannunku da kasancewa da mu a tashar mu ta BKR Perfect. Wannan tasha ta mu ta BKR Perfect tana koda yaushe tana yunƙurin ta kawo muku wani ilimi wanda zai amfanar da ku a rayuwarku kuma a cikin wayarka ta Android. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan darasi namu zai koya ma yanda za ka saurari kiran wayar budurwarka ko matarka ko kuma ɗa naka, ko kuma kana da layi uku amma kuma wayar ka layi biyu take amfani da shi, to kuma wancan layin kana da buƙatar wanda wancan layin wanda yake ƙasa kana da buƙatar ka rinƙa sauraron duk wani kira da zai shigo, ma'ana wannan waya tashi sai ya shigo wayanka. To wannan darasi za mu koyar da shi ne ba ga waɗanda suke cutar da mutane ba, saboda sun san wannan hanyar, saboda akwai wani saboda ya san wannan hanyar zai je ya dinga sauraron kiran wani babban mutum ko kiran wani wanda bai shafe shi ba, saboda kawai ya san sirrinsa. Wannan cuta ne, ko kuma ya amfani da shi na ganin ya ɗaga wayansa a matsayin shi. To wannan dai gaskiya cuta ne, ba mun koyar ne saboda waɗannan mutanen ba. Duk wanda ya amfani da wannan hanyar, gaskiya babu ruwanmu, ko a wajen Allah ba mu da laifi. Mun koya ma ne saboda wani dalili. Dalili na farko shine kasancewa ana sauraron ka ko kuma ana bibiyan ka. Dan sai mun koyar da kai yanda ake yi za ka san cewa ana sauraron ka ko kuma ana bibiyan ka. Wannan shine dalilin mu na farko kenan. Dalilin mu na biyu kuma shine za ka amfani da wannan hanyar na ganin cewa ka samu kiranka na kowane layinka ta hanya mai sauƙi. Misali, layinka yana ajiye a ƙasa, sai kuma kana so kiran wannan layin naka ya dinga shigowa wannan waya taka. Misali, ko da SIM ɗaya ce da ita, kana da SIM biyu, kana da buƙatar wancan kiran ya dinga shigowa wannan waya taka, sai ya dinga shigowa ta hanya mai sauƙi in ka san wannan hanyar. Sai kuma dalili na uku shine ka san sirrin matarka ko kuma ɗanka ko budurwarka, saboda fita daga cikin zargi. Wannan dalilan guda uku shine dalilin da yasa muka yi wannan bidiyo. Ba wai mun yi ne saboda wa'insu su dinga cutar da mutane ba. To da farko dai inda zaka shiga shine zaka shiga call. Kowace waya tana da inda zaka shiga kai call. Inda zaka shiga kai call shine, yanzu idan ka duba nan sama, nan gurin za ka ga wa'insu ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan gurin, nan gurin saman nan gurin. Kana dubawa nan gurin, to nan zaka danna sai ka shiga setting. In ma wai ka bata da wannan abun, to zaka iya shiga ko a wace waya ce. Almuhim inda zaka shiga shine setting. Idan ka shiga setting, kana shiga setting zai kawo ka nan. Kowace waya tana da wannan abun. To zaka shiga calling account. Calling account nan shine zaka shiga. To zaka sa yashin a wani layi kake da buƙatar ka sa number da kiran zai dinka shigowa wayan naka. Misali, ka ɗauka wannan wayar budurwarka ce ka amsa, sai ka shiga setting, ka shiga account, calling account nan, sai ka shiga number da kake da buƙatar kiran ya dinka shiga wayar taka. Misali, sai mu shiga MTN ɗin nan, za mu shiga call forwarding. Suna in shigo wayar budurwata ko wayar ɗana ko wayar matata, sai na shiga wannan setting, na shiga ko ina da ko ina, sai na sa ma'ana number ta. Ka ɗauka wannan wayar budurwarka ce, sai ka sa number wayarka a always forward nan kenan, na sama na farko kenan, shi zaka shiga, sai ka sa number ka anan. Number ka zaka sa anan. In ka sa number ka anan, duk wanda zai shigo, duk kiran da zai shigo wannan wayar, kai zaka samu damar saurara. Ina ƙara faɗa, ba wai a wayar ka zaka sa number ka ba ko number budurwarka ba. No, number wayar budurwarka zaka amsa ko wayar ɗanka ko matarka, sai ka shiga wannan setting, sai ka sa number ka kai. To ana kiranta, to kiran zai shigo menene wayar ka ne, sai ka saurara duk wani bayani. To misali, idan kana kowace ƙasa, za ka sa code ɗin ƙasar. Da yake a Najeriya ne, za mu sa code ɗin ƙasan, sai in sa number ta, misali 081 30 44 6262. Misali, wannan number ita ce number ta. Sai na anshi wayar budurwata, sai in sa number ta a wayar budurwata a cikin wannan setting ɗin.
Sai in shiga turn on ɗin nan. Na shiga turn on ɗin nan, ma'ana na sa number ta a wayar budurwata ko ɗana ko matata. Duk kiran da za a yi mata zan samu damar saurara. Yanzu in ka duba za ga always forward ɗin nan, za ka ga forwarding all call to wannan number da muka sa. Duk wani kira da za a yi wa wannan waya, ɗauka wayar budurwata ce, to ni zan samu damar saurara, direct zai shiga cikin wayata ne. To yanzu kuma sai kana so ka kashe wannan call forwarding. Misali ka shigo, ka zo ka shiga setting, kana shiga setting kana ganin sai ka ga wannan number tana bibiyan ka. To ya za ka je ka cancel ɗinta, ka cire ta? Shine dalili na biyu da muka ce za mu koyar saboda wannan dalilin kenan. Kana shiga call forwarding, sai ka ƙara shiga, za ka ga sai ka turn off. Kana turn off nata, za ka off, za ka always forwarding, ka off nashi. To yanzu ba wani mai bibiya ka kenan. To wannan shine hanya mai sauƙi ne yanda za ka koyi yanda ake sauraron kiran kowane mutum ko kuma kowane layi ta hanya mai sauƙi. To misali sai baka da wayar Android. To da baka da wayar Android, wace hanya za ka bi kaga cewa ka saurari kiran budurwarka ko ɗanka ko matarka ko kuma layin da yake ƙasa, ka saurari wannan kiran nasa? Wace hanya za ka bi? Sai ka yi amfani da nambobi. Ka ji da kyau nambobin da za ka yi amfani da su. Idan ka duba da kyau, misali idan muka shiga setting, sai muka shiga setting, za mu je mu duba call forwarding. In muka je muka duba call forwarding, za mu ga cewa call forwarding ɗin nan babu shi. Idan ka duba always forwarding nan, bari ya gama searching. Always forwarding ɗin nan kana dubawa za ka ga cewa yana off. Always forwarding za ka ga cewa yana off. To yanzu misali sai muka dawo baya, sai mai amfani da number. Kai da baka da wayar Android, karamar waya ce da kai baka da inda zaka shiga setting, shine zaka sa **21*, sai ka sa ma'ana ainihin number ka, wayar budurwarka ka ansa, sai ka danna wannan nambobin, sai ka sa number taka. Idan ka sa number taka, sai ka danna star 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 biyu ce a farko, sai ka sa 21, sai ka sa star, sai ka sa number ka, sai ka sa 11, sai ka sa hash. Wannan nambobin kana danna call. Misali in kana so kira ya shigo a SIM 1 ne ko SIM 2, kiran da za a kira, in misali wannan gulan za a kira, to kana kiran shi, to duk kiran da zai shigo wannan gulan zai shiga cikin wayar ka ne. Misali za mu sa MTN ɗin nan. Idan muka sa a MTN ɗin nan, ka gani call forwarding, kaga ya riga da yayi successful. So yanzu misali sai kai okay. To yanzu misali kaga yanzu duk kiran da zai shigo MTN ɗin nan, ma'ana zai shigo wayanka, zaka saurari duk wani bayani. To yanzu misali idan ka shiga setting, kana shiga setting, ka shiga calls, calling account ɗin nan, sai ka shiga MTN, ka shiga call forwarding, zaka ga cewa akwai an riga an sa shi ta hanyar wannan nambobin. Mun dawowa ne saboda ka ga cewa eh, tabbas nambobin nan sun yi. Yanzu idan ka duba call forwarding nan, all hours nan, za ga ma'ana kai. To yanzu kai da kake da wayar Android, kake da waya wacce ba Android ba, yanzu ya za a kai cancel? Yanda za a kai cancel shine za ka danna hash hash guda biyu, sai ka danna 2 1, sai ka danna hash. To yanzu za ka yi cancel ɗin wannan call forwarding ɗin nan misali. To yanzu ba cancel za mu yi ba, za ka gane cewa ta ya za ka gane cewa ana bibiyar ka koda baka da waya Android. Inda za ka gane cewa ana bibiyan ka shine za ka danna *#21# sai kai call. Ya ka danna MTN ka ga shin ana bibiyan ka MTN. Kana dannawa za ka ga cewa eh, to wannan number, eh, tabbas tana bibiya na, tana sauraron duk wani kira da ake mini. To yanzu ya za a yi cancel ɗinta? Shine muka gaya ma idan baka da waya Android. Idan kana da waya Android, zaka iya shiga setting ka je ka yi turn off nashi. Idan kuma baka da waya Android kuma, zaka iya danna ##21#. Kana dannawa To ka riga ka yi cancel, ka riga ka yi cancel ɗin wannan kiran. Idan ka gane ana bibiyar ka, yanzu misali kana dannawa kai check ana bibiyan ka, shine *#21, sai ka danna hash. Sai kana danna za ga cewa ba wanda yake bibiyar ka. Saboda menene? Ka yi cancel. Ka gani, call forwarding, za ka gani voice ɗin, za ka not forwarded. To yanzu wannan hanya ita ce wanda za ka bi ka gane cewa ana bibiyan ka, ko kuma yadda za ka saurari kiran ɗanka ko wayar budurwarka ko wayar matarka. Wannan bidiyo mun yi shi ne saboda ku jama'a. Kuma idan har bidiyon nan ya burge ka, ka yi liking na wannan bidiyon, sannan ka yi share. Dan idan ka yi share na wannan bidiyon, shine zai ba mu ƙarfin gwiwar mu ma wani sabon bidiyo wanda zai amfanar da kai. Amma idan bai yi share ba, ba lallai ne muku bidiyo na biyu ba. Bidiyo na biyu ko shine yanda za ka ga duk wani message ɗin da zai shigo wayar budurwarka ko ɗanka ko matarka. Amma fa sai mun ga wannan bidiyon ya amsu ta hanyar yin like da kuma share. Mun gode. Idan kai sabon zuwa ne, muna ma albashir da ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za ka samu damar gani. Mun gode. Wanda yake da buƙatar ya yi tambaya ga abin da bai gane ba, zai iya rubuta mana comment a nan ƙasa. Idan ya rubuta mana text a nan ƙasa, mu ko za mu saurara. In dai mun gani muna da damar mai reply mu bashi amsa, za mu bashi. Idan kuma ba mu da amsar tambayar tashi, za mu gaya mai ba mu da amsar wannan tambayar tashi. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Mun gode, mun gode, mun gode da saurara.